Masu kallonmu da sauraronmu da wayanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahasan Online TV, inda muka karato muku wani sabon rahoto. Mai girma gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle, yana saman hanyar shi zuwa gida, nan take ya ga wani haɗari da ya faru wurin gidan Sule Zurmi, dabra da kusa da ofishin NUG da ke nan Gusau, jihar Zamfara. Nan take yasa aka ɗauki wannan bawan Allah zuwa asibiti kamar yadda muka samu labari. Kamar da kuke kallo, mai girma gwamna ne yake ƙoƙarin tabbatar da wannan bawan Allah da ya samu haɗari an kai shi a asibiti. Yadda muke samun rahoto, haɗarin ya faru ne a wannan yammaci na wannan rana ta Asabar, kuma kunnen shi ma ya cire kamar yadda aka ba da rahoto. Fatanmu Allah shi bashi lafiya, kuma Allah ya saka ma mai girma gwamna da alheri da mafificin alheri bisa ga wannan namijin ƙoƙarin da ya yi. Haza wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad.